In yamsasakum qarhun faqad massal qauma qarhun misluhu. Mun samu rashin nasara a Uhudu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Badar ya turmusa hancin maƙiya Allah, maƙiyansa ƙasa. Shi yasa mutu tawassali da wannan adadi dan Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya, Allah ya bunƙasa tattalin jihar Kano. Ubangiji Allah ya baiwa mai girma gwamna ƙarfin gwiwa da ci gaba da waɗannan ayyuka da hidindimu da yake wa al'ummar jihar Kano da duk waɗanda suke bin sa da sharri. Yadda Allah ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nasara a Badar, to Allah ya baiwa mai girma gwamna nasara a cikin wani ba ta da aiki da ya wuce irin waɗannan addu'o'i. Shi mai girma gwamna mutum ne mai tawakkali, mai barwa Allah lamarinsa. Shi kuma duk mutumin da zaka ga yana barwa Allah lamarinsa, to zaka ga yana wato miƙa wa Allah lamarinsa, yana baiwa Allah buƙatunsa ta hanyar addu'a. Kullum tun kafin ya zama gwamna da bayan ya zama gwamna da ƙalubalen da aka fuskanta na baya da ya wuce na shari'a da sauransu da matsaloli, babu abin da muka runguma a wannan tsari namu irin addu'a. Addu'an nan ita ce ta kawo mu wannan gwamnati, kuma addu'a ɗin nan ita ce nan take riƙe da wannan gwamnatin. Kullum mutane suna cewa a'a, ai wane ba shi da sama, a'a, wane ba shi da kaza, a Abuja ma su wane ne, su wane kaza, su wane kaza. Amma saboda tasirin irin waɗannan addu'o'i da ake yi kafin zuwan gwamnati da bayan ta zo, yau wannan addu'o'in nan da riƙo da Alƙur'ani da riƙo da mahaddata Alƙur'ani su suka kawo gwamnatin, kuma su suke zaunar da gwamnatin lafiya, kuma su ne nan addu'o'in dai su ne nan suka sa mai girma gwamna baya gajiya wajen hidimta wa mutane. Allah ya ba shi lafiya albarka addu'a, Allah ya ba shi tunani da ƙwazo albarka addu'a, Allah ya buɗe ƙirjinsa albarkacin irin waɗannan addu'o'i. Sai muka ga ya kamata mu assasa irin waɗannan addu'o'i daga lokaci zuwa lokaci. Kuma muka kalli shi wannan wata da muke ciki, ainihin maulidi na murnar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duniya bata taɓa samun wani yanayi na farin ciki na alkhairi irin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Shi yasa muka yi tawassali da wannan wata na maulidi na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jiya aka yi takuta ha sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yau muka tashi da waɗannan addu'o'i wadda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya zo da wannan littafi Alƙur'ani. Adadin saukokin da muka yi 313. Wannan adadi sanannen adadi ne. Malamai suna cewa wannan adadi na 313 shine adadin mursalai. Sannan wannan adadi na 313 shine adadin ashabu Badar, wato waɗanda sahabban da suka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Badar su 313 ne. Sannan wanda suka fita yaƙin da aka yi tsakanin Jaluta da Ɗaluta, su ma waɗanda suka samu wannan nasarar su ma 313 ne. Shi yasa muka yi tawassali da wannan adadi na mursalai da ashabu Badar, sahabbai da suka je suka yi yaƙin Badar, Allah ya baiwa manzan Allah nasara, wanda har Allah subhanahu wataala yake cewa in yamsasakum qarhun faqad massal qauma qarhun misluhu. Mun samu rashin nasara a Uhudu, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je Badar ya turmusa hancin maƙiya Allah, maƙiyansa ƙasa. Shi yasa muka wato tawassali da wannan adadi dan Allah ya taimaki jihar Kano, Allah ya zaunar da jihar Kano lafiya, Allah ya bunƙasa tattalin jihar Kano. Ubangiji Allah ya baiwa mai girma gwamna ƙarfin gwiwa da ci gaba da waɗannan ayyuka da hidindimu da yake wa al'ummar jihar Kano da duk waɗanda suke bin sa da sharri.
Yadda Allah ya baiwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nasara a Badar, to Allah ya baiwa mai girma gwamna nasara a cikin wannan gwamnatinsa, da kuma fatan cewar mai girma gwamna zai kai shekara 8 yana hidimta wa al'ummar jihar Kano, domin shi su ne a gabansa, ba shi da wani aiki da ya wuce al'ummar nan ta jihar Kano.